A matsayinka na wanda ya mallaki gidan solo, za ka iya auren 'yar solo?
A'a.
Menene dalili?
Saboda gaskiya ban da ƙarfin.
To.
To Misbahu, mun ji maganan ka kuma mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sunana Fatima Inkiya Tima Faya, mun ji saƙonka, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, amma kai dai mu mun maka ranar da har ka mutu baka isa ka manta ba. Abin da muka yi maka da ka balaga, ko iyayenka ba su ma ba wallahi. Mun ma rana, ka raba 'ya'yan mutane da iyayensu, wani da asiri, wata da magani, wata da Allah, kuma nawa ka ci 'yan Eh, na sani ka musu ciki.
Wallahi. Duk wacce ta zo gidan shi.
Kawai dai yanzu ka fito a mutum ka ce babu hayaniya, ta kare maka.
Yanzu da gidan a maraba gidan dan soja ke ci.
Magana ake, ka yi rashin kunya. Baka san mutuncin mutane ba.
Ya rasa mafita, ya rasa yadda zai yi.
Soja yana baza capacity.
Ya rasa me yake mishi daɗi shine ya fito haka.
Ta kare ma kawai shine magana.
Duk 'yan solan da ta zo gidanka he ka ci ta, ƙarya ne.
Wallahi haka kake.
Duk 'yan solan da ta zo gidanka he ka ci ta.
To, Tima Fire, kika ce sunanki Tima Fire. To, dan Allah ki ji fa, Tima Fire. Okay, ba zan tsawwala ba, a gurguje magana ƙwaya biyu zan yi rak akan issue n ku da Musbahu an fara. Na farko, shi yasa akasari duk bidiyoyi da nake yi da jan kunne da nake yi a social media akan a gyara, akan mata nake yi. Dalili shine bambancin mace da namiji. Shi yanzu Musbahu namiji ne. Duk yadda ya je, duk irin iskancin da Musbahu zai je yi, duka ya ƙara iskancinsa kaf. Wallahi idan ya ga dama zai je samu mace gangariya, ƴar ƙarama, ƴar shekara 14, 15, kuma virgin, wanda ba a taɓa taɓa ta ba, kuma ya aura. Wannan shine. Ku kuma Tima Faya, yanzu kamar kalle ki dai, dan Allah ki kalle ki da ke da ƴar uwar taki, ku kalli yanayin ku. Dan Allah dan Annabi mu yi wa kanmu adalci. Waye zai zo ya aure irin ku wanda har zai alfahari cewa wannan uwar ƴaƴana ce? Kun fahimce ni? Kin yi maganar gidan gala, gidan gala yayi wa Musbahu riga, yayi wando. Yes, of course. Abin da ya faɗa fa har cikin zuciyarsa ya faɗa. Ko baki gane ba? Ah, to mu dawo Kannywood mana. Ke kina tunanin a Kannywood akwai wani actor ɗan Kannywood da zai yarda ƴarsa ta zo ta yi fim? Babu. Wannan misali fa na bayar. So saboda haka duk wani abu da kike gani a rayuwa, namiji da mace akwai bambanci. Akwai bambanci. Ni shekara 10 da ta wuce, shekara 10, na raka Adamu Hassan Nagudu abokina, mun zo gidan gala a Lagos, mun zo Grazila, mun zo Agumalu. Wallahi tallahi abubuwan da ake a gidan gala, har yau idan na rufe ido abin ya zo min, wallahi abin wani iri nake gani, ina tausaya muku. Me haka? Amma a haka wai a koda yaushe idan mutum ya fito social media ya ce mata ku gyara, sai a cewa wai kai ina ruwanka da su, ka je ka yi harkar gabanka. Kamar ya addinin Musulunci ce waye malami ne kaɗai zai fito ya faɗakar? Ba haka ba ne wallahi. So saboda haka a Tima Faya, ku gyara. Wallahi yanzu abin da Musbahu ya faɗa a gaban surum ɗin nan, iya kaɗai iya wannan ya ishe ku ku yi nazari, ku tattara kayanku, ku koma gaban iyayenku, ku je ku nemi tuba. Saboda yawancin ku guduwa kuka yi, kai duka ma guduwa kuka yi a gaban iyayenku. Ku je ku tuba, ku koma gida ku zauna, ku yi ta istighfari, ku yi ta ibada, kuna wa iyayenku ladabi da biyayya, wallahi za ku samu miji. Haba da Allah.